Shekara ta 70 ban taɓa haihuwa ba. Balle ban da ɗa, ban da jika, kuma ban da wa, ban ƙani ga wata ni kaɗai ga ubana. Nan gwaso ubana Allah ya mashi rasuwa. Har Allah ya kawo ni ga wuri. Nika so Allah shi taimaka a taimaka min a min ɗaki ko wurin kwana in samu inda daga kwanta in huta.
Nan wurin.
Mm.
To wannan ɗakin mene ne?
Ɗakin kara aka ce ma adada.
To gashi kuma ko ina ya buɗe.
Mm.
Nan kika kwana, nan kika rayuwa?
Nan naka zama, naka kwana.
Nan wurin. To yanzu ga wurin ya biya lalace.
Eh, yanzu ka gani.
Ya aka yi lalace haka?
To ruwan sama sun ka jawo su sun ka ɓata shi.
To wanga ginin ga kuma ki an fara gini na bulo.
Mm.
Wa fara yi ne?
Wallahi ni na fara da 'yan kwabo 100 da ka tara ba.
Kin ka yi shi?
Mm. Ni na tara 'yan kwabo 100 ba can
Ya kika ji in kina rayuwar ga? To
a zan yi hankuri daidai.
Gashi baki taɓa haihuwa ba.
Ban taɓa haihuwa ba, sai dai ka ta hankuri. Hankuri na annabawa ne. Allah ya kawo asiri, Allah kuma ya muku albarka, kare ku, ya ba ku iyalin ku na kanku na Qur'ani. Baka san ɗana da daɗi sai ka tsufa ɗan ka. Ɗana da daɗi sai ka tsufa ka sanin ɗana da daɗi.
Yanzu ya kika ji baki da ganin kin tsufa ko baki da ɗa baki da jika ko babu wani ɗan uwa?
To a zan kai.
Ya kika ji yanzu?
Ana jin zafi sai dai da ita hankuri. Kai samu kana hawan jini.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan bai Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan dattijuwa da yanzu haka kimanin shekarunta a 70 da wani abu a duniya, tun da take bata taɓa haihuwa ba, a ba ta da ɗa, ba ta da jika, kuma ba ta da ɗan uwa wanda zai taimake ta. Asali ma ita kanta ga mahaifanta a ita ɗai ce a gare su, wanda bayan ta yi aure bata taɓa haihuwa ba. Duk zaman da sun kai da mijinta, wanda shi kuma daga baya ya auri wasu kuma ya haihuwa, amma ita bata taɓa haihuwa ba, wanda haka taka rayuwa sannu har Allah ya mashi mijin nasu rasuwa, an ka bata gadon ta zo ta sai wannan wuri a naira 130,000, wanda bayan ta sai shi ta zo ta sa 'yan kara da dai sauransu abubuwa ta gyara wuri. Yanzu an fara ruwan sama, wurin ya yamuci, wanda haka ne al'ummar unguwar sun ga halin da take ciki. Yawanci da masu kaɗan taimaka mata na abincin da ta ci, wanda sun ka sanar da mu ga halin da wannan dattijuwa take ciki, ba ɗa ba jika babu ɗan uwa da zai taimake ta. Wanda bayan mun zo mun tabbatar da haka ne mun ka tattauna tabbatar mana cewa tabbas wannan wuri nata ne, ita sai shi da kuɗinta. Wanda mun kan nan bidiyo ku al'umma mun nuna muku ku taimake ta. Mun saba tura muku bidiyon al'umma kuna taimakon su. Wannan bai Allah tana cikin wanda sun ka cancanci ku taimake ta. Yanzu haka kuka take yi akan halin baƙin cikin halin da take ciki. A garu wanda ga wannan bidiyo na sai ya taimaki wannan bai Allah zai zuwa wannan unguwa ta Tudun Faila a nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara domin ya ganta da ido ne, ya ga wannan wuri, ya taimaka mata da abun da yake da shi domin ta samu ko da ɗan ɗaki guda ne a mata wanda za ta rinka rayuwa ciki ne. Yanzu haka a nan taka kwana idan mun ka diba a wurin, nan taka rayuwarta cikin waɗannan abubuwa, wanda wannan wuri bai kamata a ce ɗan adam yana rayuwa ciki ne ba, balantana irin ta tsohuwa wadda rayuwa ta ɗan sassan jikinta sun ɗan yi sanyi, to a ce tana irin kwana a wannan wuri. Ga duk wanda ya ganta na so ya taimake ta, kai tsaye zuwa wannan unguwa ya ganta domin ya taimaka mata, ko kuma ya kira lamba waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika wanda ke nesa yana son ya taimaka ma wannan baiwar Allah, kai tsaye yana iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin UBA, mai lambobi kamar haka: 10273000315. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan dattijuwa. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita, tana kuka akan halin da take ciki na bakin ciki da kuma rayuwar da take cikinta ta kusan in ce a halin ni'yasu. Allah shi ba mu ikon taimaka mata.
Suna na Fatimatu, ana ce mana Malka kuma.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta wajen 70.
A gaki a wannan wuri, mi an matsayi ne gare ki?
Matsayina ne na sashi da kuɗi na.
Yanzu to nan kika rayuwa?
An to dole na ne ka zama an daɗa. Sai dai in sake gidan kwana.
Gashi kuma wurin kusan da mi an kai wannan wuri?
Wallahi ka gane su nan, nan ga kara.
Ni sai karana ni ba shi ya ce min ya iya danga. Ina nan ina ta aje kuɗi, ina ta aje kuɗi, ina ta aje kuɗi. Har ni tara 10,000 ni ba shi. Wallahi 10,000 ni ba shi ta yi min gadanga da wagga danga da wanga da wagga da wagga, wallahi tallahi 10,000 ni ba shi yaron nan. Ashe bai iya ba, ci min kuɗi.
Ya cuce ki kenan.
Eh?
Ya cuce ki.
To ka gani kan ya cuta. Ana nan kuma ana nan ana nan ana nan an haƙa shi, ni sai ni ta sayan kwano. Ni sai kwano gashi nan guda, ni sai wanga guda ne kaga huɗu nan ko? Nan kuma kaga nan biyu. Ko ba huɗu ko huɗu ne? Ni sai su. Wani 3,500, wani 3,000.
Kin ka buga, an ka buga maki sa.
Eh, kuma nan wani 2,500 biyar. Wanga kuma ka gane shi na tsohon kwano ne tun daɗewa. Shi na na gama.
Kin ka buga.
Eh, ni ba mai gyara 5,000.
To baba, ya kika rayuwa a nan wuri?
To daɗa.
Ina ‘ya'yanki suke?
Ban da ko guda, sai Allah a gama.
Sun rasu koko dai?
Ko guda ban da. Ban haihuwa ba har yau.
Ba ki taɓa haihuwa ba?
Ana biɗa, ana biɗa, har ba a samu ba. Dangi abokan ma na so a haihu ko na nan gani. Ina ba a haihu ba.
Ba ki taɓa haihuwa ba? To ina magana kila yanni ko ƙanni?
Ban da ko guda, ni kaɗai ne ga ata, ni kaɗai ne ga ubana wallahi. Mu 10 ya haihuwa amma Allah bai ban mai ɗiya ba in ba ni ba.
Ki ɗaya kin ka rayu?
Ni ɗaya Allah ya raya mai har ya taho Gusau, har ya tsufa.
Har ya rasu.
Har ya rasu nan ga hannuna tudu nan shi ya subinta ya rasu. Wallahi Allah. Ina da kayan kaya na tara, ana ta yanka ana tarawa. To da ya zama asibiti shekara. Eh, huwa ma da huka wata ne guda asibiti ne ayyuka ne an nama. Ni bi kana in sai in ta mai taimako.
Ba wai mahaifinki kenan?
Mahaifina ba.
To wannan wuri naki ne ko kuma hilin wani?
Ni adda abina.
Kin ka sai?
Ni sai shi 100,000, ni sai da wancan gida na daji ne to ni sai ga na 130,000.
Garon gidan kin kai kenan?
Uba na sai min shi tun daɗi yana da ƙarfin shi.
Nan wurin? To wannan ɗakin, ɗakin mene ne?
Ɗakin kara aka ce ma adada.
To gashi kuma ko ina ya buɗe. Nan kika kwana, nan kika rayuwa?
Nan naka zama, naka kwana.
To yanzu ga wurin ya bi ya lalace.
Eh, yanzu ka To ruwan sama sun ka jawo su sun ka ɓata shi.
Ya aka lalace haka? To wanga ginin ga kuma ki an fara gini na bulo. Wa fara yi ne?
Wallahi ni na fara da 'yan kwabo 100 da ka tara ba.
Kin ka yi shi?
Eh. Ni na tara 'yan kwabo 100 ba can.
Ya kika ji in kina rayuwar wurin ga?
To a zan yi hankuri daidai.
Gashi baki taɓa haihuwa ba.
Ban taɓa haihuwa ba, sai dai ka ta hankuri. Hankuri na annabawa ne. Allah ya kawo asiri, Allah kuma ya muku albarka, kare ku, ya ba ku iyalin ku na kanku na Qur'ani. Baka san ɗa na da daɗi sai ka tsufa ɗan ka. Ɗa na da daɗi sai ka tsufa ka sani ɗa na da daɗi.
Yanzu ya kika ji baki da ganin kin tsufa ko baki da ɗa baki da jika ko babu wani ɗan uwa?
To a zan kai.
Ya kika ji yanzu?
Ana jin zafi sai dai da ita hankuri. Kai samu kana hawan jini. Allah ka mana mahita.
Amin summa amin. Yanzu a wannan wuri, a gashi haka a yamutse. Wani zai gan shi ya so ya taimake ki, a kila a maki ɗan ɗaki guda kila ko da ɗan makewayi.
To Allah ka sa.
Wani roƙo za ki ga al'umma da duk da wannan bidiyo ya taimaka maki, ya taimaka ma rayuwarki da tsuhanki, ko ɗan ɗaki guda a gina maki.
Allah shi taimaka. Shekara ta 70 ban taɓa haihuwa ba. Balle ban da ɗa ban da jika kuma ban da wa ban ƙani kaɗai ga wata ni kaɗai ga ubana. Nan Gusau ubana Allah ya mashi rasuwa. Har Allah ya kawo ni ga wuri. Nika so Allah shi taimaka a taimaka min a min ɗaki ko ni kwana in samu inda daga kwanta in huta.
Idan wani na so ya taimake ki, ina kike zama domin ya zo ya taimake ki?
Nan nika zama shi ya ga. Ina nan.
Wannan wurin sai ne kinka da hira da
Sai ne da kuɗi na 130,000.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.